Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda, ga labaran duniya a taƙaice.
Ministan harkokin wajen Turkiyya Mevlut Cavusoglu ya ce dole ne a kawas da mayaƙan ISIS daga kan iyakar ƙasar da Siriya. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce Rasha ta daina amfani da filin jiragen saman yaƙin Iran don kai farmaki a kan ƙasar Siriya a halin yanzu. Sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya isa birnin Nairobi don ganawa da shugaba Uhuru Kenyatta da ministocin harkokin wajen wasu ƙasashen Afirka akan batun Sudan ta Kudu da Somaliya. Koriya ta Arewa ta yi Allah wadai da atisayen da Amurka da Koriya ta Kudu ke yi, kuma ta yi barazanar kai harin nukiliya na bazata. Babban jami'in 'yan sandan ƙasar Philippines Ronald De La Rosa ya ce an kashe mutane kusan 1,800 a hare-hare masu alaƙa da harkar miyagun ƙwayoyi.
Ƙarshen labaran duniyan kenan, ku huta lafiya.